Allahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushrik bihi shay'a. Tsare addini, tsare addini, tsare addini, tsare addini. Ka tsaya ka tsare addini. Dalilin da ya sa Ubangiji ya halicce ka shine don ka bauta mishi. Bayan ya halicce kan kuma ya yi alkawari da kai da ka yi bautan, ka ce da ka yi bautan. Za kuma ka kaɗaita shi da bautan, ka ce za ka kaɗaita shi da bautan. To ya zama wannan shine abu na farko da kake kwana da shi, kake tashi da shi. Dalilin halittarka saboda ka bauta ma Allah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci aljanu, ban halicci aljanu da mutane ba, Allah ce sai don su bauta min. Mun ji dalilin halittar? Duk wannan kai kawo da kaga kake yi, ka je ofis ka dawo, ka je shago ka dawo, ka je gona ka dawo, ka yi wannan, ka faɗi ta nan, ka tashi ta nan, duk wannan ribar kafa ne a rayuwar duniya, ba don shi Allah ya kawo ka ba. Me yasa Allah ya kirkire ka, yayi ka yadda ka ganka nan? Yace don ka bauta mini. Shi kuma ya lamunce maka, ya halatta maka hanyar da za ka nemi abinci da hanyar da arzikinka zai haɓaka kuma zai taimake ka a kai. Amma duka wannan ribar kafa ne, manufar halittarka shine ka bauta mishi. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba sai don su bauta mini. Ma uridu minhum min rizqin. Allah ya ce ba ni nufin wani arziki, ba ni buƙatar wani arziki daga gare su. Wa ma uridu an yut'imun. Allah ya ce kuma ba ni da buƙatar su ciyar da ni. Allah bai da buƙata a gun kowa. Malam dan agaji, ka nemi waje ka zauna. Ba ni da buƙata a wajen kowa, in ji Allah. Ba ni bukatan ciyarwa. Wa huwa yut'imu wa la yut'am. Allah ya ce duk wanda kaga ya sa loma a bakinsa, ni na bashi. Allah ya ce ni kuma ba wanda ya isa ya bani. Wa huwa yut'imu wa la yut'am. Shi yake ciyarwa amma shi ba a ciyar da shi. Bayi bukatan arzikin wani. Me yasa? Saboda shi ne arrazzaku, shi ne mai azurtawa. Shi ya halicce ka, shi ya rene ka, shi yake gudanar da rayuwarka. Abinda ya dora ka akai da bauta mishi, ka bauta mishi. Abinda ya halatta maka, ya baka dama, ka yi amfani da damarka. Amma kar ka yadda wannan abun yayi galaba akan kuma lahirarka. Jama'a, mun fahimta? A suratul Nahli ya ce wala tashtaru bi ahadillahi thamanan qalila.
ولا تشتروا الله ثمنا قليلا. إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق. ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Allah madaukakin sarki ya ce wala tashtaru bi ahadillahi thamanan qalila. Allah ya ce kar ku yi musaya, kar ku sallama alkawarin Allah. Allah ya ce domin ku karɓi wani kankanin kuɗi, wani abin duniya ɗan kaɗan. Kasan shi Allah duk inda ya zo ambaton abin duniya, ɗan kaɗan yake kiransa. Samanan kalila ba wai ana nufin 10,000 ko 20,000 ba ne. Duniyan duka da abun da ke cikinta Allah na kiranta samanan kalila. Allah na kiranta kuɗi ne kankani. Wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata. Dan kaɗan ne. Allah ce to kar ka yarda wannan alkawari da muka yi da kai Na za ka tsaya ka yi addini, Allah ya ce ka musanya shi, Allah ya ce da wani abin duniya. Allah ya ce kar ka yi haka. Innama inda Allahi huwa khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah ya ce iyaka abin da ke wajen Allah shine mafi alkhairi gare ku. Allah ya ce inda kun sani abin da Allah ya muku tanadi, abin da Allah ya ajiye.